Mu yi amfani da shi a aikace. Wa'azi kam akwai a wayoyinmu, akwai ko ina, rediyo in ka kunna za ka ji wa'azi kala kala. Malamai sun yi yawa yanzu. So yanzu aiki ne ya rage irin na su Sayyidina Abubakar. In an sauke ayan Qur'ani, ba wai su memorizing su je su haddace a rubuta, a'a, me ayan ta faɗa kawai a fara aikata abin da ayan ta faɗa a aikace a wurin, ba wai haddace Qur'ani ba. Haddan yana da kyau, amma aikin shi su Sayyidina Abubakar suka damu da shi. So a gurguje zan ba wa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, kamar yadda shi Sayyidi Doktor ya gabatar a yanzu, lalle farin ciki kam, matuƙar ɗan uwa zai ziyarci ɗan uwansa a cikin Allah, to lalle dole ne zuciyar shi za ta cika da sururi da farin ciki. Kamar yadda ya faɗa, ko a yanzu muka tafi, to lalle haka ne. Wallahi mun ji daɗi. Wai wani daga cikin malamanmu, Imam Hassan Cisse, yana cewa wai mulaqatul ikhwani khairun min qira'atil awradi wal adhkar, li'anna al adhkara tuqda idha fatat, wa mulaqatul ikhwani wal ahbabi la tuqda. Yake cewa wai haɗuwa na ƴan uwa, ƴan uwa a cikin Allah su haɗu, su ga fiskokin juna, a yi farin ciki a tafi, to wani lokaci yana iya fin karanta auradan kama. Ya ce domin auradai ai in sun kubuce kana iya rankawa, amma shi ko irin wannan haɗuwan akwai wanda in ka haɗu da shi so ɗaya, dama Allah ya kaddara so ɗaya za ka haɗu da shi a duniya. To idan ka saba nan ba kuma shi kenan ba za ka sake haɗuwa da shi ba. To shi ne, da aka ramaka Allahu ya yi gwalagwalan maganganu a taƙaice. Dama haka malamai suke, sai su yi kalma ɗaya biyu a dunkule. Yake cewa wato wa'azi babu, malamai suna nan sun yawa, ga su nan a wayoyi. To amma abin da yake nabbahar da mu a nan shine ake aiki da abin da aka karanta. Har ya kawo misalin irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Mun sani shahararren hadisi wanda manzon Allah ya shirya sariya zai aika. Ko? Zai aika, an shirya tawaga ne za a tafi yaƙi. Amma da aka zo, manzon Allah yana tambayan kowa, yaya, me ka haddace na Alƙur'ani? Me ka haddace na Alƙur'ani? Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Da aka zo kan wani matashi, aka ce, me ka haddace? Ya ce, na haddace kaza da kaza da Suratul Baqara baki ɗayanta. Manzo Allah ya ce, izhab wa anta amiru, ka tafi kai ne sarkin su, jagoran su. Wani sahabi ya ce a wajen, wallahi abin da ya hana ni in haddace Suratul Baqara, ina tsoron in haddace ta in kasa yin qiyamul layli da ita ne. Me za ka fahimta a nan? Ashe kenan su sahabbai duk abin da suka faɗa, kamar yadda aka ramaka Allah ya faɗa, duk abin da suka sano sai sun yi aiki da shi, ba wai tara mutum a kai suke ba sa aiki da shi ba. Saboda haka in ka an kula, in muka faɗaɗa bayani akan bayanansa, gaskiya za mu yi dogaggin bayani, amma kuma ba shi ne maudu'in mu ba. Kamar yadda aka sani, har yanzu dai maudu'in mu, duk inda muka je masu ganin mu a social media suna gani dai, ina ga har yanzu dai muna kan wakafi ɗin nan aiko. Wato muna ta faɗaɗa bayani a kai, wato akan aikata alkhairi. A baya karatukan da muka yi, duk wanda ya bi ya ga in mun zo a baya karatu akan wakafi, muna ba da bayanansa lughatan wasdilahan, ko muna kawo aqwalul ulama ma ta yassara. To amma alhamdulillah a yanzu za mu ɗan ɗau wani ɗan ɓangare kawai na aikata alkhairi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa a Suratul Baqara. Suratul Baqara yake cewa, "Wala tansawul fadla bainakum." Wato Ubangiji a nan yana mana umarni ne akan kada mu manta falala da take tsakanin mu, mu ƴan uwa musulmi. Mu kyautata domin akwai falala a tsakanin mu. Saboda haka kar mu kuskura ya zama mun ɓata shi. A ko da yaushe in mun haɗu da ƴan uwan musulmai, ya zama mun san cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu, domin Allahnmu ɗaya, annabinmu ɗaya, addininmu ɗaya, Ƙur'aninmu ɗaya, hadisinmu ɗaya, fiqhunmu ɗaya, kominmu ɗaya. To saboda haka ashe mu kyautata alaƙa A tsakaninmu mu musulmai 'yan uwanmu, mu fita batun duk wani kakaci, mu zo mu bi hanya ɗaya. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Saboda haka shi yasa wannan in muka ɗauke shi, shi ne akan shi ne za mu gina dukkanin wani aiki na alkhairi da muke so mu gina. Duk wani aiki na alkhairi da muke so mu gina, idan har ba mu manta da cewa Allah ya halicce mu mu baki ɗaya, ya yi mu maza da mata, ya yi mu dogo da gajere, baki da fari, launi-launi, amma ya ce mu haɗu mu zauna zaman lumana, kuma wala tansawul fadla bainakum. Shi yasa a hadisin da al-Imam Abul Qasim at-Tabarani radiyallahu anhu yake riwaya a cikin Mu'jam al-Awsat, yake cewa inna ahlal ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah, wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah, wa la yadkhulul jannata aw awwalu man yadkhulul jannata ahlul ma'ruf, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ko yake cewa, wato akwai ma wata riwaya da manzon Allah yake faɗa, yake cewa: "Ya Aliyu, inna Allah khalaqal ma'rufa wa khalaqa laha ahlaha", aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abinda hadisin yake magana, manzon Allah anan yana gayawa, yake cewa ya Aliyu, yana faɗa Sayyidina Aliyu, yake cewa Ubangiji ya halicci kyakkyawan aiki. Da ya halicci kyakkyawan aiki, sai ya halitta wa kyakkyawan aikin ahalinsa. Saboda haka duk mutumin da ka gansa yana aikata aikin alkhairi, ya shiga cikin wannan. Dama an halicce shi don wannan ne. Wanda ko aka tsince shi baya aikatawa, sai mu yi addu'a Allah dawar da shi, ya shiryar da shi. To shine a wannan hadisin maza Allah yake cewa, wato ahlul ma'ruf fi dunya, ma'abuta kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki tun a nan duniya, to fa a lahiran ma su ne ma'abuta kyakkyawan aiki. Yace sannan kuma ma'abuta mummunan aiki a nan duniya, to a lahiran ma su ne ma'abuta mummunan aiki. Saboda haka ba mai shiga aljanna, ko farkon mai shiga aljanna shine ma'abuta ma'ruf, ma'abuta menene? Aiki mai kyau. Saboda haka ya zama dole a duk lokacin da Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige zuwa ga aikata aikin alkhairi, to kar ka yadda a barka a baya. Misali, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, waz-zalimuna wal kafiruna humuz zalimun, wal kafiruna humuz zalimun." Wani daga cikin malaman tafsiri da ya karanta wannan ayar sai ce mun gode wa Allah da ya ce wal kafiruna humuz zalimun, da bai ce waz zalimuna humul kafirun ba, domin da an ce waz zalimuna humul kafirun, to da aiki ba zai ɓaci da yawa. Amma sai aka ce kafiran su ne azzalumai, sai ba aka ce azzalumai, ba ce azzaluman ba ne kafirai. Abinda wannan aya take magana, Ubangiji ya kira waɗanda suka yi imani, bai ce ya ayyuhal muslimina ba, a'a, ya ayyuhal ladina amanu, bai ce ya ayyuhal ladina aslamu ba. Anan karatun da za mu ɗauka shine, shin akwai bambanci tsakanin mumini da musulmi ne, ko duk abu ɗaya ne? Amsa shine akwai bambanci. Kowanne mumini musulmi ne, amma ba kowanne musulmi ba ne mumini, saboda mataki ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sai me? Wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati Was-sabirina was-sabirati wal khashiyina wal khashiati wal mutasaddiqina, haka haka mataki ne. Na sha karanta mana a wannan ayoyi na labarin la'arab, suka zo suka ce sun yi imani ko? Qalati la'arabu amanna. Allah ya ce ko gaya musu ya manzo Allah, qul lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ce dai yanzu kuka musulunta. Wato ashe kenan idan ka tsinci kanka a musulunci, ba zama za ka yi kara zube ba, wai ni musulmi ne. In an taba ka, mu musulmai ne, lalle musulunci abun alfahari ne. To amma shi kenan sai ka zauna haka? Dage ka iso maqamul iman, ka dage ka iso maqamul iman. Maqamul iman ɗin nan shi ma idan ka iso shi, ko mu ce ya za ka iso shi, shine yawan ayyukanka, gyara zuciyarka, yawan aikata alkhairinka. Yayin da ka yawaita aikin alkhairi, sai ka tsince ka a maqamul iman. Yanzu kuma maqamul iman, kamar da Imamul Bukhari a farko farkon Sahihul Bukhari da ya zo a Kitabul Iman, ya kawo ayoyi da hadisai daban-daban da ta'alikat na imani yazidu bi ziyadatil amal wa yanqusu bi naqsi. Yana karuwa ne da yawan ta aikinka, daidai yawan aikata alkhairinka, daidai yawan aikata alkhairinka, yawan ai imaninka, yawan imaninka, yawan imaninka. Yayin da ko kake takaita alkhairi, ko da kai mumini ne, sai ka zo ka lalace, ka daina yi, ko aka fusata ka, ka ce to ni na ma fasa abu kazan, to daga nan an samu matsala. Ba ka fasa ba, to imani yana nan yana raguwa, yana nan yana raguwa, yana nan yana raguwa. Kaga an ci baya. Ba shi ne hadisin manzo Allah da yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min? Mai zina ba a bar mu. Amma yanzu kamar yadda kullum muke ta maimaita kalma ɗaya, kullum muna maimaita kalma ɗaya. Wai wani malami ne ake ba mu labari, a mamunsa wani limami suka kai karansa a wajen sarkin gari, wai kullum hutuba ɗaya yake yi. Sarki ya kira sai ya ce, me yasa kullum kake hutuba ɗaya? Ya ce, to ai kullum hali ɗaya suke, ba su canja ba.
Allahu Akbar.
Ya ce ai kullum abu ɗaya suke yi. Ya ce to tun da ko abu ɗayan nan suke yi ba su canja ba, ni ma ba zan canja ba. In ko ana son canza hutuba, a canja yanzu yanzu, a ga sati in ban canja hutuba ba.
Gaske.
To shine kullum muna magana akan abu ɗaya. Muna tsintan kanmu a wani yanayi a yanzu na kowa nafsi nafsi. An manta duk wata falala da take tsakaninmu. Zaka ji ma yanzu mutum ma yana buɗe baki yana zagin ɗan uwansa musulmi. Shi ko manzo Allah zakara ma ya hana zaga. La tasubbu dik, in ji manzo Allah, kar ka zagi zakara. Wai fa innahu yuqizu lin-nawm, saboda ai yana kiran sallah da daddare ya tada mutane bacci, ba kiran sallah yake ba, yayi kikiriki. Wani ba dan zakaran makwabcinsa ba zai samu jami'a su ba. To wai wannan aikin alkhairin da yayi, manzo Allah ya ce to kar ka zage shi. To yaya idan musulmi dan uwanka ne fa? Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu, kamar yadda aka ramaka Allah ya faɗa da zule, duk an sani, abu ne wanda duka aka sani a nan wajen. Billahi alazim na san ba wani abu da zan kawo wanda ba malaman nan mun san shi, babu. Amma tun da aka ce wa zakkir in nafa'ati dhikra, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min, ko kamar yadda wani hadisi na manzo Allah yake cewa unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko in an zalunce shi. Sahabbai suka ce to idan dai an zalunce shi kan lalle ya kamata a taimake shi, to amma kuma yaya shi yayi zalunci a taimake shi? Manzo Allah ya ce eh, in kaga zai yi zalunci ka hana shi, ka taimake shi.
Gaske.
Kaga ashe kenan ko aikin sabo kaga mutum zai yi, zaluntan kansa zai yi, sai ka hana shi, ka kai aiki mai kyau. Kamar mun tsinci kanmu kamar yadda muke faɗa a yanzu, kowa nafsi nafsi, kowa za ka ga kansa kawai. Sai ka ga mutum a musamman a yanayin nan da ake ciki, inda za a je a buɗe ston shi, a in ka gani sai ka yi hawaye. A yayin da makwabtansa kuma suna nan, in za su tafi leburanci sai sun roƙi Wanda za su je gonan shi, ka taimake mu da abin da za mu yi solving na gidan, don kar mu tafi su wuni da yunwa, su yi azumin ba lada. Inda zai ɗauki buhu ɗaya ya basa, ya tsallakar da shi kuma bai ci komai ba. Kai, inda zai ɗauki kwano 10 ya basa, zai gyara gonansa. Wannan ma kaga aikin alkhairi ne, amma mutane ba sa kai hankali a kansa. Sai dai ma ka ji mutum yana cewa wai har yanzu bata kai 60,000 ba ne masarar nan. To me ne riba na ni da kai idan ba mu taimaki wannan ba? Mene riba na ni da kai idan ga ɗan uwan musulmi yana cikin wani hali, ba mu yi munafasa, muka yi rige-rige wajen taimakon shi da tsamo shi a cikin wannan yanayi ba? Saboda haka al'umma a yanzu, al'umma musulmi, ana buƙatan taimako ta kowanne nahiya: taimako na tarbiyyar 'ya'ya, taimako na haƙƙin marayu, taimako na haƙƙin mataye waɗanda mazajensu suka mutu ba su da yadda za su yi, taimako na addu'a, kamar yadda al'imam ɗazu, Allah saka masa da alkhairi, da zai addu'a ya ce mu sake yin addu'a Allah ya kawo wa ƙasarmu sauƙi. To al'umman nan duka kowa, kamar yadda kullum nake faɗa, kowa Allah ya bashi abin da zai aikin alkhairi. Idan ba ka da shi kace to ai ni talaka ne ban da kowa, ai kana da carbi wannan.
Gaske.
Wani lokaci ka ware kai addu'a wa ƙasarka, kai addu'a wa al'ummanka, kai addu'a wa 'yan anguwanku, kai addu'a wa 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwa.
Gaske.
Kaga dukkan mu fa babu wanda zai tsira fa, kowa yana da abun da za mu yi mu'ataba a kai, har ni mai faɗan.
Gaske.
Saboda haka ina kiran kanmu da ya kamata mu gane muhimmancin al'ummar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ishe ka wannan al'umma mai daraja, kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil, ko ba haka ba? Wannan al'umma mai daraja, ka duba ka gani halin da take ciki. Ai ya kamata a ce dukkanin mai hankali abin da zai taimaki al'umma zai. Hadisin na karanta mana hadisin at-Tabarani da al-Bazzar ko na al-khalqu iyalullah. Halittun Ubangiji da kake gani iyalan Allah ne. Haka manzo Allah ne ya faɗa.
Gaske, sallallahu.
Allah ya ce halittun nan, in ji manzo Allah ya ce halittun Allah da kake gani iyalansa ne. Ka ɗauki misali ni da kai, in za a taɓa mana iyali za mu bari? To duk wata halitta ta Ubangiji in ka taɓa iyalansa ka taɓa.
Gaske.
Saboda haka baka da hurumin cutar da wani, in ma mutum, in ma a cikakken mutum ne, in ma mai tawayan hankali ne, in ma ba musulmi ba ne, in ma dabba ne, ko meye ne da ka sani. Wani daga cikin sufaye, yunwa ta kai masa inda ta kai masa, sai ya wuce bayan gidan wani mai kuɗi inda su ba sa ba almajiri abinci, sai dai a zubar dukkan abincin. Da akwai karnuka, tunda ana samun ƙashin miya da ake zubarwa, suna kai hari wajen wannan bolan, suna rige-rige. Shi kuma in ya ji yunwa sai ya zo wannan bolan sai ya zauna. Ana watso abinci da ɗumi-ɗuminta, wani lokaci sai ya zo ya ɗan yayyaɗe sama-saman sai ya ci. To wata rana ya zo, kare ya zo, kuma an zubo abinci. Ya miƙo hannu, kare mai "Oh," sai ya ce, "A'a, bawan Allah, ci gaban ka in ci gabana, kai ma ai halittan Allah ne." Ya ce, "Ci gaban ka in ci gabana," ba ka shi ba, ya tura mai. Ya ce, "Ni ɗan shinkafa shinkafa tuwon." Ka duba ka ga sadatu, kare ne fa ya gani, amma ya ce, "Bawan Allah, ci gaban ka in ci gabana." Na'am.
Gaske.
Saboda me yasa? Saboda ai karen shi ma halittar Allah. Al-khalqu iyalullah, ai anna Allah ya'uluhum, ko fuqara'uhum, talakawansa, fuqara'uhu, talakawansa ne. Akwai wanda suka fassara iyalan Allah ma'anansa inda Allah ya ce ya antumul fuqara'u ila Allah ɗin nan, to shine ma'anar hadisi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane baki ɗayan ku, Mabukata ne a wajen Allah. To halittun Allah kaf suna da buƙata a wajen Allah, saboda haka iyalansa ne. Baka da hurumin cutar da su, ko in ko ka cutar da su baka amfane su ba, akwai matsala tsakaninka da Allah. Shi yasa a hadisin Abdullahi ibn Abbas, manzo Allah yake cewa khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Fiyayye daga cikin mutane shine wanda ya fi amfanan mutane. To yaya ni da kai ba za mu dage mu zama mun fi kowa ba, mu zama muna amfanan al'umma? A wani hadisin ash-Shaykhani sun ruwaice shi, Imamu Ahmad ya ruwaice shi, Imamu Nasa'i ya ruwaice shi. Shine wannan hadisin da zan karanta yanzu: yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Wato wai ma'anar yadul ulya, hannu maɗaukaki ya fi hannu wanda yake makaskanci. Wai ma'anarsa, ma'anar hadisin yana nufin shine hannun da zai ɗauka ya bayar, zai ce gashi ya bayar, to ya fi mai tara ya amsa. Har na tuna da wani hikaya na wani daga cikin sufaye, ana ina zato Ibrahim bin Adham ne. Wai ya je ya samu wani mutum yana zaune yana ta ibada, yana ta ibada. Sai ya tambaye sa, ya ce masa, to kai bawan Allah, yaya kake gudanar da rayuwanka? Ina kake samun abinci da abun sha? Sai ya ce, ai ni ba na sana'a, ba na komi. Tun daga ran da ina zaune na ga wani makahon tsuntsu, na yi ta tunanin, to ya za a yi wannan tsuntsun ya samu mai ciyar da shi, ya za a yi kiwo? Sai na ga wata tsuntsuwa ta zo ta buɗe baki, ya buɗe bakinsa, ta yi kuka, ya buɗe bakinsa, ta zuba mai abinci. Da haka yadda ta kosar da shi, ta je ta kawo. Sai na ce, to wanda bai manta da wayannan tsuntsaye ba, ba zai manta da ni ba, bari in
Allahu Akbar.
Sai ya ce masa, to kai kuma shi ne kai gurin zama tsuntsun da aka ciyar maimakon ka yi gurin zama tsuntsun da ya ciyar.
Gaske.
An gane magana?
Na'am.
Wai kai shi ai kaga ya ga, to wanda bai manta da makahon tsuntsu ba, ba zai manta da ni ba, bari in zauna a masallacin ta ibada. Kaga bai gane cewa wannan tsuntsun da ya ciyar din ya fi tsuntsun da aka ciyar ba. To da zai zama shi ya zama shi ne mai zuwa ya kawo wa ire-irensa a masallaci, da ya fi masa, don shi ne anfa'u linnas, don ya fi amfana al'umma. Da shi in mun gane rayuwar nan da Allah ya yi mu, ba wai za mu zauna kara zube ba ne. A ba wai za mu zauna kara zube ba ne mu ce wai mu musulmai ne, mu kaza ne, mu kaza ne, mu yi shiru. Kamar yadda aka ramaka Allah ya faɗa, mu yi aiki, mu yi aiki tukuru. Raunin nan namu ya fita a jikinmu. Baccinmu ya yi yawa a yanzu, baccinmu ya yi yawa. Ya kamata mu farka. Za ka ga mutum mai daraja a unguwa, mai mutunci, yana amfanan al'umma. Idan ya bar duniya, Allah ya mai gajeren kwana, ya bar marayu da mataye. Akwai waɗanda inda ba za a rasa a unguwan wanda za a rasa mu matasa mutum 10 wanda za su yi wata kwamiti da za su ɗau mataki na hana yaran nan jin maraici ba, ba za a rasa ba, ba tare da kuma sun ji wani abu a jikinsu ba. Amma sai dai ka ga sai sun je sun yi bare masa, su matan fa za su kawo 'ya'yansu, sai sun je sun yi kaza za su kawo 'ya'yansu. Da ƙarshe sai kaga yaran suna nan kara zube, ba boko, ba arabiya. A me ya faru? Da suna boko an kore su, ba kuɗin makaranta. A suna islamiyya kaza, ba a kai kuɗin makaranta ba, an kore su. Me ya faru? Ai baban su ne ya rasu. Kuma ni da kai idan muka shirya za mu iya magance wannan matsalar. Kana ga Allah zai bar mu? Nafsi nafsi kawai. Kai ka ce iya naka kawai za ka gyara, ba ruwanka da na wane wanda kana da daman taimaka masa. Shi yasa wani lokaci zai ga mutum ɗansa ya gagare shi gar da gar. Na kai shi makaranta kaza, na mai kaza, na mai kaza, ya za ya shiryu? Ga kuɗaɗe nan ka tara, ka ƙi ka taimaki 'ya'yan al'umma, ka ware naka saboda son zuciya, ya zai shiryu? Anfiqu fi sabilillah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun. Kamun wata rana ku bayar da abun da kuke da a tafarkin Allah, na kuɗi, na ƙarfi, na komai. An ce infaq, an sani Komi ku bayar ba tare da kuma kun cutar da kanku ba. Kamun wata rana ta zo, ita ce ranar kiyama, ranar da babu ciniki. In takamanka kasuwa, to la bai'un. In takamarka ni ina saba da ciyaman wane da memba wane da kaza wane, duk abin da na rikito za su dame ni, to wala khullu wala shafa'a.
Gaske.
Saboda haka inda mun gane wannan tallafawa al'umma da ake yi, ko da yanzu muna wani yanayi ma wanda ba ma wannan ba, za ka samu akwai tsofaffi da yawa wanda sun cancanci a taimake su, ba ruwan mutane da su, akwai time ko? Ko kuma ka samu makarantu da yawa, ba ruwan al'umma da su, suna buƙatar taimako, ko masallatai da yawa, na'am, suna buƙatar taimako. Duka akwai al'umma wanda in sun haɗa kai za su yi wannan, amma ana jiran Alhaji wane ya zo yi. Wai sai Alhaji wane ya zo. Tunda shi ba zai yi ba, aikin Allah ne fa. Ni da kai ba za mu haɗa kai da fata da ƙarfi da ƙarfe mu yi ƙara-ƙara mu biyar za mu yi ba. Kar ka manta ba, inda za a mana aihuwa a August ɗin nan sai mun yi sunan nan. Amma inda za a zo a ce a haɗa 1000 yanzu za a saya wa masallacin nan AC. Hai, a August ɗin nan waya bari he da kaka. To me zai hana matarka ta tashi aihuwa ka ce mata ta bari he da kaka? Ya kamata mu gane aikin Allah, aikin Allah ne, lokacin da ya kama ka, ka yi shi kawai, ka yi shi kawai. Kar ka tsaya da zan. Saboda haka akwai sauran malamai a gaba, kuma ga lokacin sallah ma ina ga yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu ikon yin aiki da shi. Abinda muka kuskure, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gafaransa. Sannan muna miƙa godiya ma mu zauna a wajen ba, suka ba mu daman zama a wajen. Da ba dan hadisin manzon Allah da yake cewa idan ka zo waje ka samu ‘yan uwanka musulmai suka baka wajen zama, to ka zauna a wajen, domin ka ɗan uwanka musulmi ne ya karrama ka, in ka ƙi zama ba zai ji daɗi ba. Ba don haka ba mu kai mu mai da su aka raba kallahu lungun can ko mu dawo nan a wannan ba. Saboda haka muna godiya, Allah saka da alkhairi. Shi kuma shugaban wannan waje, Gwani Lawal, Allah ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi a yadda ya asasa zawiyar nan, Allah Ubangiji ya bunƙasa ta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya ba mu damar halartar wannan babban masallaci. Zan fara da karin maganar da Hausawa suke cewa na zaune ban ga gari ba. So gaskiya ni ban taɓa tunawa cewa akwai ƴan uwa masu himma, masu hazaƙa, masu abun nan sosai, wallahi, kamar yadda na samu nan ba, kamar yadda su suka faɗa, wallahi mun ji daɗi. Asalin farin, farin, farin cikin halartar wannan masallacin, wallahi tallahi. So Allah ya ƙara haɗin kai, Allah ya kuma ƙara bunƙasa a mutanen anguwan nan. So Allah ya sa yaran mu ma su tashi su yi riƙo kamar yadda muka samu muka riƙe nan. Kun san kamar yadda shi shehi ɗan shehi, takwaran shehi duka da ya tattara, ya gama duka magana, ya fara daga innal muslimina wal muslimat, sai dai ya iya ƙarasar da ayan ko wa zakirina Allaha kathiran wa zakirati. Abinda muka samu ake yi kenan ko a'adda Allahu lahum ko maghfiratan wa ajran azima ko. So wannan kenan. So asalin Ɗariƙa da masoyan ɗan ɗariƙa shine damuwanmu gaskiya. Ina faɗa, ba aljanna ba ne damuwanmu. Ban Ban san ko mun fahimta ba ko?
Wa ridwanu minallahi akbar.
Damuwan ba wai mu shiga aljanna ba ne, a'a. Qul i'malu ala Dawuda shukra ko? To, i'malu ala Dawuda shukra ko? So, shukran ɗin, la in shakartum la azidannakum. So, ƙarin shine wadata kala biyu ne, talauci kala biyu ne. Wallahi kowane ɗan ɗariƙa in dai za ka ajiye shi a fili, wanda bai san shi ba ya zo ya same shi, zai rantse da Allah ya ce wannan ya ajiye miliyan 1 a gidansa. Mamaki kuma ko 1,000 bai da shi a gidansa. Haka ne ko ba haka ba? To mene Allah ya ba shi wadatar zuciya. Eh? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne wallahi. Kuma wallahi na rantse da Allah, in dai ana neman addini na gaskiya wanda suke riƙe da shi, to in ka samu ɗan ɗariƙa ka gama. Hadisi yana cewa, ga malaman hadisi nan, manzon Allah yana cewa, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Wallahi duka wannan in dai ka samu ɗan ɗariƙa, na rantse da Allah da ya halicce ni, kun ga dai yanzu ana zamanin da a tashin hankali waye waye ko, in dai za ka buga ɗan ɗariƙa ƙofa ƙarfe 12, a ce mar akramakallah, ya ganka da carbi, na rantse da Allah ni kam na sha gani, na sha gani. Zan gaya muku abu guda ɗaya. Mun taɓa za mu je Senegal, muka je da tsakanin Mali da Burkina Faso, sai motar mu ta ɓaci a wurin. Wallahi tallahi ba ma jin yaren mutanen can. Ba sa jin yaren mu, ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci.
La ilaha illallah.
Ba ma jin yaren su. Wallahi tallahi mutanen nan mun yi kusan sati ɗaya ne ko biyu a wurin, amma hidiman da suke yi, na rantse da Allah da ya halicce ni, sun da za mu da banda abincin da suka kawo fa suka tara mana, sun yanka rago, ya zama kawai sun zamar da mu ƴan uwansu. Ba ma jin yaren su, ba sa jin, amma dai in abu ya taru za su zo su tattara mu, mu je mu taya su farin ciki, mu je nan. Wallahi za mu tafi, suka ce sai mun jira sun buɗe masallacin da aka gina musu Juma'a mai girma. Muka jira aka buɗe, da za mu dawo, na rantse da Allah, kuɗin da suka tara mana ya fi 300,000.
Kai. Gaske.
Ba ma jin yaren su fa. Ba sa, wallahi suna jin daɗi, muna jin daɗi.
Gaske. La ilaha illallah.
Ban san ko abu nan ba fa. Muna fahimta? Wallahi ni da za a ce in rinka biyan kuɗin mashin, in rinka zuwa ina yin zikiri a nan, wallahi ko 1,000 aka ce in biya daga unguwarmu in zo nan, zan biya. Wallahi. Su don haka muna taya mu murna, mu da muka zo muka same ku kuna zikiri. Abin da ya fi na sa na faɗi haka shine shiga aljanna abu ne mai sauƙi. Manzo Allah ce, "Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba." Dukkan ku nan ba za ku shiga sai wanda ya ƙi. In ka karanta, yanzu ba mun yi sallah ba, in ka karanta Ayatul Kursi, manzo Allah yana ya ce kana cikin aljanna, sai dai kawai abin da zai hana ka shiga aljanna shine numfashi. In ka karanta Sayyidul Istighfari daga safe fa har zuwa yamma, wallahi manzo Allah ce in ka mutu a yinin ka ɗan aljanna ne.
La ilaha illallah.
Haka in ka karanta da yamma har gari ya waye fa, in ka mutu kai ɗan aljanna ne.
Gaske.
So amma su Sayyidina Abubakar da shi wannan ya faɗa, su Sayyidina Usmanu nan duka manzon Allah fil janna, Abubakar fil janna, Aliyu fil janna, Usmanu fil janna, waye Talha fil janna, dukansu sai da ya tabbatar ɗan aljanna ne. Amma ya hana su yin aikin alkhairi? Bai hana su ba.
Bai hana su ba gaskiya. Kamar yadda shi akramakallah ya faɗa, ana saukar da aya, suna ƙoƙari su ɗabbaƙa ayan, me ayan ta faɗa. So don haka mun tsinci kanmu a cikin babban al'umma, zaɓaɓɓen al'umma. Abun da ya kawo mu a nan, kamar yadda shi akramakallah ya faɗa, shine mu fa ba masu ilimi ba ne. Kamar yadda ya faɗa, ga su akramakallahu, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan. So don haka muna ba ku afuwa, sai dai wattaba'athum zurriyatuhum ko bi imanin ko. Yawwa, so za mu so kuna nan dai muna magana, kuna gera mana kurakuranmu. Ku sani ko mun riga ku tafiya ko kuma kun riga mu tafiya, kun bar baya da kyau. Wannan shi yasa kawai za mu zo mu samu manyan malamai suna nan, muna ta abun nan, ƙoƙari da baƙi da waye-waye a ja a gera. In kun ga kurakuranmu, dama ku iyayenmu ne, malamanmu ne da sauransu. So a magana kan waƙafi shine shi maulanmu Professor Ibrahim Makari ya ce mu fa gidajen iyayenmu da malamai fa waƙafi ne. Yanzu wannan ina ji kamar tsangaya ne ko? Ko? To za ka samu wani ya taso maybe daga Biu, daga Gombe, daga waye-waye ya zo nan, ko sisi ba a tambaye shi ba, zai zo ya zauna, ya yi karatu har ya zo, har ya tafi. Waƙafi ne. Don me ake karantarwa? In ka tambayi malami, don Allah ne. Gidansa za ka samu yaransa da yaran wasu duka su shiga su fita, su shiga su fita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. So yanzu me ya kamata mu yi shine, tun da shi misali an samu kamar mutum ɗaya ko biyu sun yi haka, so mu ma da muka rage ɗin, akwai abubuwan da iyaye da kakanni suke yi, gaskiya mun bari. Ban san ko ta anguwanmu ba, amma mu ta anguwanmu gaskiya babu. In ka je gida za ka samu akwai ɗakin baƙo, wannan wanda an ajiye shi ne musamman na baƙo. Akwai zaure, akwai ɗakin baƙo. Ko? So wannan gaskiya an bari yinsa gaskiya gaskiya. Ban san ko ta anguwan nan ana yi ba, amma gaskiya ta anguwan mu, in kai baƙo, in kai mai kuɗi ne, ka ɗauke shi ka kai shi loji. Ka je ka biya masa kuɗin loji, kana gaya masa cewa ko da baka furta ba dai kana gaya masa kwana nawa za ka yi, ka gane? Yawwa, ba zai iya fin kwana 3 ba, don ba za ka iya biyan maybe a ce 5,000 kuɗin loji, kuɗin kwana ɗaya, za ka saya mara abinci. A kai dai a lissafe dai 10,000 za ka batar a yini, gobe ma 30,000, inda zai yi sati 70,000, ba ka iya ba. Amma da a gidanka ne ka gina fa, in ya so ya yi wata ma, wani ma in ya zo, ba na mantawa lokacin muna ƙanana, wani dattijo shi ɗan kasuwa ne, amma duk sanda zai fita zai sa a yi kunu a gidansa, a ajiye a babban ƙulla hakan nan. Ƙofa a buɗe a zaure, in ka je kawai ga kofi ga waye-waye, ka ɗeba ka sha iya shan ka ka tafi. Shi kullum haka. Su kaga wannan aikin alheri ne. So don haka mu ma abun da ya kamata mu yi shine, a duk mai zuwa Yola ko Song ko waye-waye, in ka wuce Mucala ko wani anguwa ne ko menene ko nan Yaji ko? To za ka ga an gina wasu gidaje da yawa. Ko? An gina gidaje da yawa fi sabilillah. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai dai Turawa ne suka gina. Ko? Sun ce duk wanda bai da mahalli wa junansu. Manzon Allah ya ce, "Hal turhamuna wa tunsaruna," ko? Shin Allah zai tausaya muku ya taimake ku illa bi du'afaikum? Wallahi sai da masu rauni. In ka taimaki mutum yanzu, almajiri ya ce Allah ka yanka ka bashi, zai ce Allah ya yi albarka, ko bai faɗa ba mala'iku za su faɗa. Kaga dai albarka kuma ba zai ƙare ba a gidanka. So don haka, don Allah, don Annabi, wancan abun ya ishe mu ya zama darasi. Mu ma a anguwanmu A shi ya karamakallah faɗa batun marayu. Yes, amma wasu sun mayar da marayu murayu ko? Ban san ko kun fahimci Hausan ba. Murayu ko? A tara marayu, za a karɓi taimako, maimakon a kai wa marayu sai a rayu da shi ko? So don haka mu mayar da hankali a mu ma yanzu a nan anguwan, yanzu ba mun ji janareto ne yake kunne ba, mai ya yi tsada ko? Yanzu da za mu ce dukan mu na yanzu misali a anguwan mu, mun ɗan hoɓɓasa dai mun samu mun maƙala panel na solar. Da in mun zo sallah sai dai wannan ya kunna wayansa, in babu waya kuma cikin duhu za mu yi sallah. Amma albarkacin albarka dai an haɗa kai an sa panel na solar, yanzu mun huta. Da rana solar ya sha rana, da dare ku kunna wuta, ba sai kun sayi mai ba. Mu ma muna da janareto mu yana zaune haka. Janareto yana zaune, kafin ka samu wanda zai zo ya ce zai tayar yana jira, a'a, mutumin da ya saba tayarwa kullum ɗin nan sai shi ya zo ya tayar, shi ya manta shi ma masallacin nashi. Annal masajida lillahi. So shine aikin da ya kamata. In ladani baya nan, kai ma ka sadaukar ka kira ka ba da lokaci. Limaman nan ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba wallahi. Na rantse da Allah, mutum zai bar lokacin sa, in ka ga mutum ya zo lokacin sallah ya zo ya duba, da rabi ya yi fa, bai zo ba, kaza, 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 kaza. Shi fa ɗan adam ne, ya sadaukar da lokacinsa gaba ɗaya ya ba wa Allah. Kai ma ka ba da lokacinka mana ka zauna ka jira shi. So irin waɗannan ne ya kamata mu ankara. Mu ma a anguwanmu, in akwai yadda za mu yi mu haɗa baki mu samu mai anguwa mu ce to ka sama mana fili ko fegi ɗaya ne. Wannan filin mu kuma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gina shi, mu ajiye shi. Wannan ya zama maybe in akwai wanda gidan haya aka kore shi ya zo ya zauna a nan har lokacin da ya farfaɗo.
Lokacin sallah
To shi kenan. So don haka Allah ya taimake mu, muna farin ciki, ku yi haƙuri kuma sosai, mun ja ku sosai. Assalamu alaikum.
Amin. Amin. Allahumma amin. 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 Ya Rabbil Alamin.